Assalamu alaikum rahmatullah, yan uwana musulmai ga baki daya. Da fatan mun sha ruwa lafiya, ya kuma ibada? To, Ubangiji Allah ya amsa mana ibadunmu. To, ni dai wannan bidiyon da nake yi, ban ma san dai me zan faɗa ba, amma dai na yi bidiyon nan ne saboda na ga kamar ya kamata a ce duk wani mai platform ne, kana da platform a arewacin Najeriya, to ya kamata ka fito kai magana dangane da insecurity da ke faruwa a arewacin Najeriya. Ya kamata, kullum ana kashe mu ne, a yi kidnapping wannan, an ɗauke waɗannan matan, an ɗauke wannan corper, an ɗauke kaza, ana video, ana cin zarafin ɗan adam. So ko da dai ba mu da ƙarfin da za mu iya hana abun, to muna da bakin da za mu yi magana. So ya kamata mu fito mu yi magana. So amma ni still ma maganan da zan yi, ban san maganan da zan yi ba, saboda mutanen nan, people are voicing out, but babu abin da ke faruwa, babu canji. So kawai ni what I want to say is, please stay safe out there. Duk inda kake, stay safe, stay safe. Duk da mutum ba shi ke kai kan shiga halaka ba, amma still ake zuwa a ɗauki mutane. But try and stay safe, saboda wallahi tallahi mutanen nan, they don't even care about us. They don't. Sun san what we are going through, amma they don't even care because ba 'ya'yansu ba ne. 'Ya'yansu ba a ganin 'ya'yansu. 'Ya'yansu da jirgi suke tafiya, private jet. 'Ya'yansu ba nan suke karatu ba, su babu yanda za a yi aji a ɗauki 'ya'yansu. Mu ne 'ya'yan Malam Shehu, kullum muna hanya, muna hanya, muna hanya, a ɗauke mu, a kwashe mu. Waɗanda za a kashe a kashe, waɗanda za a karɓi kuɗi a karɓi kuɗi. I don't even know what the government are doing. Kuma you guys expect us 2027 fa za a shiga kuma mu fito mu yi zaɓe? Hai, inna lillahi. Ni waɗanda ma ke fita yin zaɓen yanzu ku nake ganin laifi. I don't think I can vote anybody. Ni in zaɓi wani? Ba wanda zan zaɓa. Allah ya ba wa mai rabo sa'a. I wish za a ki fitowa ma a yi zaɓe, kar wanda ya fito wallahi ya zaɓi waɗannan mutanen, because I don't, ban ga dalili ba ka je ka zaɓi wanda bai damu da kai ba. So again, prayer, addu'a, kawai addu'a za mu haɗa waɗannan 'yan kidnapping ɗin da shi. A yi addu'a, shine kawai mafitarmu, shine sauƙinsu. Mai addu'a Allah, in mutum zai fita daga gida ya yi addu'a kawai, shine Allah Ubangiji ya tsare mu, ya kare mu. I think bayan wannan there is nothing, because da mutanen nan za su tsayar da wannan abin tun kafin ya kai wannan stage din, ya kamata a ce an tsayar da shi, ya kamata a ce an tsayar da shi, amma ba a yi ba. Sannan to the people, abi, let me say celebrities da suke tallata 'yan siyasa, you guys should continue, continue. Yayi kaza, yayi empowering kaza, yayi wa ƙasa kaza kaza. A ina ana ta kashe mu, ku zo kuna tallata su, kuna cewa alheri ne, alheri ne. Ni dai insha Allah ba wani ɗan siyasa da zan tallata, ba wani ɗan siyasa da zan tallata, saboda ƙarya ne. In ma na zo na ce wani ɗan siyasa ya wani abu, to ƙarya ne, bai yi ba, ba ma zan tallata ba. Wallahi duk mu ne sai mu zo muna ta tallata su, kuna cewa sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. Wani dan fan ɗinka ne, shi yasa zai ji ya zaɓe shi. Kaga mun cutar da kanmu. I don't think I'm voting anybody. I'm not even, I no go vote. Vote for who? Who I won't vote for? Like, here.